A yau ranar Alhamis 17 ga watan Agusta na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Shugabannin dakarun ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka na ECOWAS sun fara wani zama a yau Alhamis a Accra, babban birnin Ghana, inda suke duba yiwuwar ɗaukan matakin soja a Nijar. Bakin haure da dama ne suka rasa rayukansu ko kuma suka ɓata yayin da suke ƙoƙarin tsallaka teku daga Senegal zuwa Spaniya. Za kuma ku ji cewa mai horar da tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta mata a Amurka ya ajiye aikinsa.
Kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa 'yan ta'adda sun hallaka fararen hula 31 a jihar Tillaberi ta jamhuriyar Nijar.
Tun da Tilberi ban kya faɗa muku ba. Cikin duk babu ƙasar da ta ga wani mugun bala'i na kashe-kashe ko ƙasar Tilberi yanzu.
Haka kuma za a ji cewa manyan hafsoshin tsaron ƙungiyar ECOWAS sun fara taron kwanaki 2 kan juyin mulkin Nijar a ƙasar Ghana.
Shugabannin ƙungiyar sun umarci rundunar sojin yankin da kasance cikin shirin kota kwana domin maido da ƙasar Nijar a turbar dimokuraɗiyya.
Daga nan za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki da kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Shugabannin dakarun ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka na ECOWAS sun fara wani zama a yau Alhamis a Accra, babban birnin Ghana, inda suke duba yiwuwar ɗaukar matakin soja akan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar a watan da ya gabata. A ranar Laraba ƙungiyar ta ECOWAS ta ce tuni ta ankarar da dakarunta na 'yan katta kwana kan su zauna a cikin shiri domin maido da doka da oda a ƙasar ta Nijar. Ƙungiyar ta ECOWAS ta ce taron, wanda za a kammala shi a gobe Juma'a, zai cimma matsaya ta ƙarshe kan batun tura dakarun zuwa Nijar. Taron na gudana ne bayan wani harin ta'addanci da aka kai ƙasar ta Nijar, inda dakarun juyin mulkin suka ce an kashe musu sojoji 17. Sai dai masu sharhi kan al'amuran tsaro a Ghana da ke karɓar bakuncin wannan taro na shugabannin dakarun ƙasashen ECOWAS, irin su Kanar Umar Sanda mai ritaya, na cewa akwai buƙatar a yi taka tsantsan da ɗaukan matakin soji.
Idan ECOWAS suka ce za a shiga da ƙarfi, an gamu da su da ƙarfi. Domin ka duba Niger, Niger is a landlocked country, ba wanda za ka iya ka je ku ships ka je ka saukar da sojojin ka ba. Ba su da teku. Ai ba Niger ne first country da sun yi coup ba. Burkina ta yi, Mali ta yi, ba shiga ba. Me yasa za a ce Niger suna su za a kai musu hari?
Dakarun juyin mulkin na Nijar dai sun ce dole ce ta sa suka sauke shugaba Bazoum daga mulki domin su kawo ƙarshen matsalar tsaro da suka ce ta kubce masa. Bakin haure da dama ne suka rasa rayukansu ko kuma suka bata yayin da suke ƙoƙarin tsallaka teku daga Senegal zuwa Spaniya. An ceto mutum 38 da suka tsira, an kuma tarar da gawarwaki da dama a wani kwale-kwale da ake kyautata tsammanin daga Senegal ya taso, ɗauke da mutum sama da 100 a watan Yuli. An gano kwale-kwalen ne a kusa da tsibirin Cape Verde. Ma'aikatar harkokin wajen Senegal ta ce a ranar Talata masu tsaron gabar tekun suka ceto mutanen. Sai dai hukumomin na Cape Verde ba su bayyana adadin mutanen da suka mutu ba.
The Spanish migrancy advocacy group Walking Borders says the vessel was a large fishing.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce ƙungiyar Spaniya nan mai fafutukar yaƙi da safarar bakin haure ta Walking Borders ta ce kwale-kwalen na kamun kifi ne wanda ya bar Senegal a ranar 10 ga watan Yuli. Ruwan Cape Verde yankin teku ne mai cike da haɗari wanda ya sha laƙuma rayukan dubban bakin haure yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa. Kwanaki da dama da aka kwashe ana tafka ruwan sama babu kakkautawa a yankin Himalaya da ke India ya yi sanadin mutuwar mutum 72 a wannan makon. Mutanen sun mutu ne sanadiyar zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa da ruwan saman ya haifar, wacce ta rufe hanyoyi tare da yin awon gaba da gidaje da dama. Masu ayyukan ceto a jihar Himachal Pradesh da ke yankin na Himalaya mai tsaunuka suna ta aiki a yanayi mara kyau a ƙoƙarin da suke yi na ceto waɗanda laka da baraguzi suka binne a ƙasa. Hukumar kula da yanayi a jihar ta yi gargaɗi ga mazauna yankin kan yiwuwar samun ƙarin ruwan sama cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Akalla mutum 100 aka tabbatar da mutuwarsu a watan da ya gabata a arewacin India, ciki har da jihar ta Himachal Pradesh. Labaran
To nan ba da jimawa ba, Muhammadu zai sake damar da karashin labaran duniyar. Amma kafin nan, wasu sabbin hare-hare da aka kai a jihar Tillaberi sa'o'i kaɗan bayan kisan wasu dakarun tsaro 17 a yankin mai fama da ayyukan 'yan ta'adda sun yi sanadin mutuwar gwamman fararen hula, abin da ke fayyace girman matsalar tsaron da ta'addabi ƙasashen Sahel. Wakilin Muryar Amurka a mai Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Rahotanni daga jihar Tilaberi sun yi nuni da cewa tun daga wajejen ƙarfe 6 na yammaci har zuwa cikin daren Talata wayewar jiya Laraba ne wasu mutane ɗauke da bindigogi suka afkawa fararen hula a ƙauyuka da dama na da'irorin Desa da Maihanna. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 31 a cewar wasu majiyoyi. Wani mazaunin yankin da ba za mu ambaci sunansa ba saboda dalilan tsaro ya bayyana damuwa akan abubuwan da ke faruwa 'yan kwanakin nan, yana mai kiran hukumomi su dubi abin da idon basira. Sannan ya buƙaci al'umma ta ba jami'an tsaro haɗin kai a ƙoƙarin neman bakin zaren rikicin ta'addancin da ke ƙara ta'azzara.
Tunda Tilberi bai ka faɗa muku ba, cikin duk babu ƙasa da ta wani mugun bala'i na kashe-kashe kawo ƙasar Tilberi. Yanzu su mutanen Tilberi abin da suka roƙo a ƙarfafa ma sojawanmu, a ba su kayan aiki, su yi ƙoƙari su kula da waɗannan 'yan ta'adda. Tunda mutane sun talauta, mutane sun yi jiki, mutane sun bar ƙasashensu, kai dai ga harka da kamata al'umma su ne ya kamata su kama ma sojawa. Soja shi ya san ƙasa, shi ya san inda ɗan ta'adda yake. Ya kamata mu yi musu tanyo, mu ba su gurgudo, mu ba su ilimi da wanda mun ka sani, tunda su ma suna da nasu ilimi na tsaron ƙasa. Amma duk da haka nan ɗan ƙasa in yayi magana shi ya san inda ke mishi ciwo.
A ci gaban aika-aikar da suka kaddamar, 'yan bindigar waɗanda ake kyautata zaton mayaƙan ƙungiyar reshen IS ne sun kai farmaki a ƙauyukan karkarar Anzuru waɗanda suka hada da Sarakwara da Tiyam da Fariye da Bisakire da Bangutande da Rigar Bibiyargu, inda suka kore ƙananan bisashe 555 da shanu 201. To amma ba a yi asarar rai ko guda ba a cewar wata majiyar ta daban. Lalacewar al'amuran tsaro na daga cikin dalilan da sojoji suka ce sun dogara da su wajen kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Shugaban ƙungiyar agashi ta Action for Humanity, Zirbin Abbas, na mai tunatar da sojojin juyin mulkin alwashin da suka sha kan wannan matsala.
Le CNSP est interpellé par rapport à ça.
Ya ce wannan manuniya ce ga CNSP lokacin da suka ayyana matsalar tsaro a jihar Tilaberi da sauran jihohi ita ce hujjar da suka fake da ita. Mun yi jiran samun wani sakamako na zahiri, ko da yake har yanzu ba a makara ba, to amma mun yi zaton samun wani sauyi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A gaskiya alamu na nunin har yanzu ana gidan jiya. Muna fatan abubuwa za su canza don ganin zaman lafiya ya dawo a Nijar da ma yankin Sahel.
Et nous espérons bien pour que la paix règne au Niger et au-delà dans le Sahel.
Kawo yanzu hukumomin tsaron ƙasa ba su yi bayani ba dangane da waɗannan sabbin hare-hare. Haka kuma yunkurin jin ta bakin hukumomi a ƙananan hukumomin da abin ya shafa ya ci tura saboda wasu dalilai masu nasaba da tsarin aiki, in ji su. Kafin waɗannan hare-hare da suka yi sanadin hallaka fararen hula, ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar ta sanar da rasuwar wasu sojoji 17 a ƙauyen Kutugu kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso a wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kitsa a ranar Talata 15 ga watan Agustan 2023. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To Allah ya kyauta, a gaida Sulaiman Barma. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
To gidan adana kayan tarihin Birtaniya ya sallama wani ma'aikacinsa bayan da aka sace wasu kayayyakin tarihi a gidan. A cewar hukumomin gidan tarihin, an kaddamar da wani gagarumin bincike a ƙoƙarin da ake na ganin an gano kayayyakin, waɗanda suka hada da gwalagwalai, kayan alatu da wasu gilasai da ake ajiye da su tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Gidan ka adana kayan tarihin har ila yau ya ce za a maka ma'aikacin da ake zargi da hannu a batan kayan a kotu a ƙoƙarin da ake yi na gano inda aka kai su. Mai horar da tawagar 'yan wasan ƙwallon kafar Amurka ta mata, Vlatko Andonovski, ya ajiye aikinsa a cewar kamfanin dillancin labarai na AP da ya saka sunan majiyarsa saboda ba a fitar da labarin a hukumance ba. Ajiye aikin nasa na zuwa ne ƙasa da makonni 2 bayan da aka fitar da Amurka a gasar cin kofin duniya ta mata. Amurka ta taɓa lashe kofin gasar sau huɗu, hasali ma ita ke riƙe da kofin kafin ficewarta. A zagayen farko tawagar 'yan wasan ta taka rawar gani a karawar da ta yi da Sweden, amma ta sha kaye a bugun fenalti da aka yi a zagayen kwata finals.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla. A yau Alhamis aka fara taron yini biyu na manyan hafsoshin ƙungiyar ECOWAS a hedikwatar rundunar sojin Ghana da ke Accra. Taron da ake sa ran zai tattauna batutuwan tsara dabarun da zai amfani da su wajen amfani da ƙarfin soja a jamhuriyar Nijar idan har bukatan hakan ta taso. Ƙasashe tara cikin 11 ne ke halartar taron. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani.
ECOWAS again is facing crisis, crisis that we thought over the last 15 years had disappeared.
Wannan ne jawabin da ministan tsaron Ghana Dominic Nitiwul ya gabatar yayin taron wuni biyu na manyan hafsoshin ƙungiyar ECOWAS da ke gudana a sansanin sojin Burma Camp da ke babban birnin Ghana, Accra, inda yake cewa ECOWAS na fama da matsalar rikicin da muka san cewa ya kawo ƙarshe shekaru da suka gabata, yayin da ƙasashe 15 da ke ƙarƙashin ƙungiyar suka zabi ɗora ƙasashensu a turbar dimokuraɗiyya. Farin jinin ECOWAS ya ɗaukaka ta fuskan duniya, abin da ya sanya masu zuba jari karkata zuwa yankin yammacin Afirka. Amma kuwa a baya-bayan nan matsalan juye-juyen mulki sun fara ci mana tuwo a ƙwarya a yankin. Kasashen kudanci da gabashin Afirka suna zaman lafiya, yayin da mu muke ci gaba da baiwa kawunan mu matsala. Su dai fa suna ci gaba da haɓaka tattalin arzikinsu ta fannin samun masu zuba jari. Ministan tsaron Ghana mai masaukar baki ya jaddada matakin da shugabannin ƙungiyar ECOWAS suka ɗauka yayin taron su a birnin Abuja, tarayyar Najeriya, inda yake cewa:
The authority of heads of state and government hereby order the deployment of ECOWAS standby force to restore
Shugabannin ƙungiyar sun umarci rundunar sojin yankin ta kasance cikin shirin kota kwana domin maido da ƙasar Nijar a turbar dimokuraɗiyya, amma ko ƙungiyar za ta ci gaba da tuntuban sojojin da sun ka hambarar da gwamnatin farar hula a ƙasar ta Nijar ta hanyar diplomasiya. A ƙarshe dai ministan ya bayyana cewa yana da imanin hafsoshin sojan za su samar da dabarun da za a yi amfani da su wajen amfani da ƙarfin soja a jamhuriyar Nijar har in bukatan hakan ta taso, tare da jaddada cewa har in masu tsaron shugaban ƙasa a Nijar suna tsare da shugabansu, to ko shakka babu al'umman yankin yammacin Afirka na cikin hatsari sosai.
If presidential guards Niger take hostage their president, nobody, and let me repeat, nobody in West Africa is safe.
Na tuntubi mai sharhi bisa harkan tsaro Adib Saani, inda na yi masa tambaya ko shin ya ji da wannan matakin ECOWAS, inda yake cewa:
Ina ji mutane na batun ana ne a je a yaki, a ba haka ba ne. Nasu dai ne su yi taro su assess situation nan a ga in za a yi intervention sojoji yaya zai je, ba kaman ana taro a strategize ba ne. Besides, in za a ma strategize haka ma ba fili za a fito da shi haka ba, a ba wannan inda an yi shi secret, wato wanda bai sani ba kenan. Amma wanga dai ne su dai zamna su yi maganganun su gani, to muka shiga da sojoji, what are the implications, wani damuwan da zai iya kawo muna, wato fitinan terrorism, ga kuma in aka je yaki Burkina Faso da Mali sun ce su kuma sun kara ciki, ga shi batun economy mu, because recently muka karɓi wandan kuɗin IMF, kuma kuɗi za a je yaki kuma are we waiting for the political fallout? Yanzu sojoji suka fara mutuwa, ake ana shigowa da gawansu, ya za a yi? Are we ready?
Gobe Juma'a ne ake sa ran kawo ƙarshen wannan taron. Hamza Adam, Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Hamza Adam. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 11 da minti 14 na safe. Yanzu kuma sai shirin na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A satin da ya gabata mun koro jawabi akan ciwon gaɓoɓi ko amosanin gaɓoɓi kamar yadda wasu ke kira, wato gouty arthritis a turanci, inda likita ke bayani akan waɗanda cutar ta fi kamawa, inda ya ce cutar ta fi kama 'yan shekara 30 sama, amma kuma sai lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo jiki. To a wannan satin za mu ci gaba da tattaunawa ne da Dr. Muslim Bello Katagum na asibitin Ni'ima da ke jihar Bauchi kan wannan batu.
To likita, mun fahimci cewa cutar tana yin tasiri saboda wasu abubuwa da ake yawanci kamar naman kaza, rago, saniya da sauransu. Kamar wasu irin nau'i na abinci ne ko kuma abubuwa ne ake so mai fama da wannan cuta ya ƙauracewa?
Daga cikin manya-manyan abubuwan da ake so mai ciwon gaɓoɓi ya ƙaurace wa na shi wannan gouty arthritis ɗin, gaskiya shine giya, wanda shine na farko ga wanda suke sha. Ba batun su rage ba ne, su bari ga baki ɗaya, saboda yana da illa a jiki, kuma ba zallan ciwon gaɓoɓi yake sa ba, har da ma matsala na hanta tare da sauran sassa na jiki. Sai na biyu kuma, ga wanda suke yawan cin nama ko kuma kaza ko kuma kifi, sai su yi haƙuri da shi. Akwai wanda kuma zai ce, "Ah, ai to bana yawan cin naman kaza kuma ko kifin ko nama, amma ko me yasa nake da shi?" Shine sai a tuna da amsa na baya na farko, akan yi gadon shi. So kaga mutum ya gadon shi, ya zo kuma ya kasance ko alal misali hala yana da hawan jini ko ciwon suga ko wannan maikon ya yawa ko kuma yana da kiba sosai, to ba abun mamaki ba ne wannan arthritis din zai iya bin jikin shi, shi wannan ciwon gaɓoɓi. Na gaba kuma, ga wanda yake da kiba, in yana da shi, ya dan yi ƙoƙari ko ta dan yi ƙoƙari su dan rage kiban su, yana matukan taimakawa. Sai kuma irin yawan cin wake, wato beans kenan, shi ma yana iya contributing, to sai a dan rage shi, ba wai a barci ba, saboda kar a manta yana da matukan amfani. Sai kuma yawan shan ruwa yana taimakawa wurin fitar da dattin wannan uric acid din, ko kuma in ce urate crystals din da suke jawowa gouty arthritis din. So kaga za a iya fitar da su kamar ta bayan gida ko kuma ta fitsari. So wannan yana taimakawa gurin fitar da su da dan motsa jiki kaɗan, amma kar motsa jikin yawan da kuma zai zo ya sa ciwon gaɓoɓin ya yawa, saboda motsa jikin ba wai yana sa ya fita ba ne, but rather kawai yakan taimaka ne dan kar ya ci gaba da taruwa sosai a jikin ɗan adam. Na gaba kuma akwai su diuretics. Diuretics waɗansu magunguna ne da ake ba wa marasa lafiyan da yawanci suke da hawan jini. In fact, magani ne na mana hawan jini. Amma wannan diuretics suna nan kala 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 kala, kuma ba wai dan an sha na sati ɗaya ba ne, sati 2 ko kuma wata ɗaya ke iya jawo wannan gouty arthritis ɗin. In aka daɗe ana sha ne, especially in ba asibiti aka bayar ba. Wani lokacin ko ma a ce an bayar a asibiti ne, to yakan iya jawa irin wannan ciwon gaɓoɓi, musamman aka yi wata da watanni ko kuma shekara da shekaru ana sha. Misalan sun haɗa irin su furosemide, irin su torsemide, irin su bendrofluorothiazide, irin su indapamide da sauransu, wanda akan yawan ba wa marasa lafiya. Wannan kuma gaskiya likitoci ne ya kamata a ce an ɗan rage bayarwa ga musamman mutumin da yake da family history ko kuma wanda yake da irin wannan cuta na gouty arthritis din.
Akwai wani nau'i na motsa jiki da ake so mai fama da ciwon gaɓoɓi ya riƙa yi?
Eto, in mata kama dole mai ciwon irin wannan gaɓoɓin, gaskiya in dai ba wai yana da ko kuma tana da ƙiba ba, to gaskiya ba wani babban dalilin da zai sa suna motsa jikinsu, saboda wannan motsa jikin nasu ba abin mamaki ba ne zai iya ɗaga musu wannan ciwon gaɓoɓin. Sai dai in suna da alal misali hawan jini ne, wannan daman tun da ana so ana motsa jiki, to ga hawan jini ga kuma uric acid ya yawa, ko kuma a ce ga ciwon suga ga kuma uric acid, ko kuma a zo a ce ga hyperlipidemia, wato maiko in yi yawa kenan, ga kuma uric acid, ko kuma a zo a ce mutum yana da kiba kuma gashi yana da uric acid, to wannan yana da kyau mutum sai na motsa jikin shi. Ko motsa jikin ba dole a ce mutum ya ɗeba da gudu ba, a'a, ko da tafiya ne ma mai ɗan nisa da ɗan sauri yana taimakawa. Dan wannan zufan da mutum yake yin nan, so irin dattin da jikin ɗan adam ba a so ya tara, to insha Allah ta'ala yakan fita ta wannan zufan nan. So an ba buƙatar mutum ya je yana ɗan ƙarfe ko yana press up ko kuma yana exercise mai ƙarfin da zai iya sa masa ciwon gaɓoɓin da kuma abin zai zo ya muni. A'a, ya ci abinci, ya sha magani, ya kiyaye abun da aka faɗa, sai kuma yana yawan shan ruwa, a hankali a hankali zai zo ya sauka insha Allahu.
To likita, shin ana iya warkewa ma daga cutar matsalar ciwon gaɓoɓi bayan mutum ya sha fama da ita?
Eh, tabbas ana iya warkewa daga wannan ciwo na gaɓoɓi yayin da aka kiyaye dokokin da na faɗa. Amma kuma ko da ma a zo an ce a ce an kiyaye dokokin, ba abun mamaki ba ne wannan ciwon gaɓoɓi ya ci gaba da bin mutum, saboda dama kamar da na faɗa tun a farko, yawanci akan same shi ne daga family history, wato hereditary kenan, ko uwa ko uba ko kuma a ce family mutum suna da shi. So ko da mutum a ce baya cin naman, baya shan giyan, baya cin kifin, kuma yana shan magunguna, ba abun mamaki ba ne ya ci gaba da bin shi kuma ya ci gaba da affecting din shi. Sai dai kawai mutum ya lura akwai irin wannan a family su ko kuma ya ci gaba da damun shi, to sai ya ɗan kiyaye abun da na faɗa: kiba, ya kiyaye suga yana hawa, ya kiyaye yawan cin kayan maiko, ya kiyaye yawan cin irin su kaza, kifi, nama, ya ci amma kar yana yin yawa, sai kuma yana taimakawa kanshi yana yawan shan ruwa. Ba abun mamaki ba ne ya kasance mutum yana da hyperuricemia amma kuma baya da gouty arthritis. Me nake nufi? Eh, gashi na uric acid din nashi ya hau sosai, amma kuma baya da wannan ciwon gaɓoɓi. Dan ana cewa kana da gouty arthritis ne yayin da Mutum ya ji ciwon gaɓoɓi a inda na faɗa a baya, kafa ne ko hannu ko tafin kafa ko gwiwa, yawanci haka an ba mamaki ba ne kasance kana da uric acid ɗinka ya hau amma kuma babu wannan gouty arthritis din. Wani stage da muke irin shi asymptomatic hyperuricemia. Daman na biyu a cikin su wanda is extremely important shine acute gouty arthritis, wanda mutum gashi uric acid din ya fara hawa sai kuma ciwon gabobin ya zo. To wannan ne zaka iya cewa yana da uric acid. Sannan ko su kuma muna da intercritical gout, wanda mutum yau ne da gobe da jibi ya samu irin wannan ciwon gabobin, shikenan bayan kwana 3 ko 4 sai ciwon gabobin ya zo ya tafi ba tare da ya sha ko ya ci komai ba ko kuma magani ko wani allura. Sai ya sati ɗaya, sati biyu ciwon gaban bai ƙara dawowa ba, amma a sati na uku sai kuma dawowa. To dan wannan ratin ana kiran shi intercritical gout. Sai kuma finally muna da chronic tophaceous gout kenan, wanda shi kuma ya fi muni a ciki. Wannan kuma ya kai to the extent that uric acid din har ya yi katutu a jikin mutum, ya fara ma fitowa a jikin wani sashi na jikin shi, hannu ne, kafa ne, yatsu ne, sai ga ya fara bullukowa, yana da tsananin zafi, ya yi ja, ya kasance cewa mutum ko ƙoƙarin taba baya so a yi wannan. Yawanci har sai an buɗe ma an kwashe irin wannan ciwon shi tophi muke irin shi kenan. So irin wannan bai cika faruwa ba saboda yawanci mutum yana fara cin ciwon gaɓoɓi ya zo asibiti aka gane cewa yana da uric acid, so mun ci mukan ba da magani tun kafin ya kai ga wannan extent din. So warkewa ana yi yayin da mutum ya kiyaye wa'annan dokokin, amma akwai wanda zai ci maka naman, ya ci kazan, ya sha giyan, ya yi komai ba tare da kuma ya sami uric acid ba, sai dai hala zai iya samun wani condition musamman daga shan giya, amma ba dole ne uric acid da zai daga masa hankali ba.
To shin wani irin kulawa ake ba ma mai fama da gouty arthritis?
Kulawan da ake ba wanda yake da gouty arthritis sun rabu kashi biyu. Muna da pharmacotherapy da kuma non pharmacotherapy, wato wanda akan ba da magani da wanda ba a ba da magani. To na farko an bisa himma da kwazo akan wanda ba a ba da magani shine wanda mukan ce a kiyaye duk abubuwan da na faɗa a baya, wanda su ne shan giya, yawancin wa'annan abubuwan, da kuma taimakawa mutum yana yawan shan ruwa, sai kuma dan motsa jikin a hankali, tare da in ya san akwai family history sai ya guje wato ainihin abubuwan da suke iya ɗagawa. Pharmacotherapy sun rabu kashi manya-manyan kusan guda huɗu. Na farko muna da amfani da magunguna irin su NSAIDs, muna da irin su steroids, akwai irin su synthesis inhibitors, muna da irin ko su uricosurics haka, wanda ba zan iya faɗin sunayen su ba kar a je a yi abusing magunguna. Sai dai in aka zo asibiti aka tabbatar da kana da shi ko kuma kina da shi, daga nan sai mu ba da maganin, mun san insha Allah ka amfani da shi za a ci nasara. Sai dai amma kuma wani gudu ba hanzari ba, kurakuran da mutane suka yi shine sukan sha maganin wani na wata ɗaya kawai sai ya zo ya watsar. Na biyu kuma mutum za ta yana shan maganin amma kuma sai ya ci gaba da yin abin da ya san zai iya daga uric acid din. Yana shan magani yana shan giya, yana shan magani ya sa tsire a gaba sai ci na 2,000, na 3,000, yana shan maganin kuma ya zo yana ci gaba da shan kayan maiƙo kuma yana tara kiba kuma da sauransu. So wannan ba dole maganin ya maka ko ya miki aiki ba. So maganin yakan yi aiki ne yayin da aka kiyaye abubuwan da suke iya daga wannan uric acid ɗin nan, kuma akan sha shi akalla na wata 3 ne, wata na har zuwa wata 6. Amma sai dai a kiyaye shan maganin saboda ba shi ba, kowane magani ma yana da irin nashi illan, wato side effect kenan. Kar a ga magani ne yana kawowa wato ainihin lafiya a wani abu, amma kuma ba abun mamaki ba ne ya kawo wani matsala kuma a wani abun. Allah ya sauke.
To masha Allahu, daga ƙarshe wace shawara zaka ba wa masu sauraron mu don kare kansu daga cin karo da gouty arthritis da sauran cututtuka baki ɗaya?
To daga cikin shawarin da zan bayar don kare kai daga samun cututtuka ga baki ɗaya tare da wannan shi gouty arthritis din, na ga na yi bayani akan gouty arthritis din, sauran cututtukan mu gaskiya na arewacin Najeriya da yawa daga cikin su ba wa'insu cututtukan zuwa a gani ba ne. Ba mu da irin manya-manyan cututtuka irin su kansa, a zo a ce na ƙwaƙwalwa, a zo a ce kansa na cikin ƙashi, duk mukan iya samu su. Gaskiya cututtukan mu na Najeriya a ba kwanto, a yi haƙuri kar a ji wani iri, amma yawanci akwai ɗan rashin tsafta a cikinsu, kama daga rashin wanke hannu da ruwa da sabulu yayin cin abinci, kama daga rashin wanke abin da muke ci shi ɗin kanshi, kama daga shan ruwa mara tsafta ko kuma a buɗe famfo a sha directly, ko kuma shan ruwan rijiya. Allah Ubangiji ya samu dace. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma da haka muka zo ƙarshen shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, Dr. Muslim Bello Katagum da ya ilmantar da mu ya kuma faɗakar da mu a cikin shirin. Ni Hauwa Umar.